Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yarinya marainiya ta ɗauke ki tamkar uwa, tana miki biyayya fiye da ƙima, tana ganin girmanki da mutuncinki, duk abin da kika ce shi take, ba ta tsallakewa umarninki, ita ce za ki saka a binne ta da ranta? Ita ce za ki sa a yi jana'izarta alhalin tana raye ba ta mutu ba? Anya ko akwai imani a zuciyarki Saude? Ko kaɗan ba kya tunanin hakan ya zama matsala ga rayuwarta? Wallahi ki sani ina mai tabbatar miki ba za ki ci bilis a kan wannan abun ba. Za mu haɗu da ke a kotun musulunci sai kin faɗa mana lokacin da kika kashe Aliyar da har kika saka aka yi ansar gaisuwarta. Kuma ki sani da yardar Allah sai kin riga mai tsada mutuwa. Sai mai tsada ta ga mutuwarki da ranta da lafiyarta. Sai kin ga 'ya'ya da jikokin Aliya a gabanki ko ba kya so. Baƙar mace mai baƙar zuciya. Ni Saude na fi ƙarfin na ɓata lokacina a kan Aliya. Na cutar da ita ko na yi fatan mutuwarta, wannan sam ba sa gabana. Na fi ƙarfin na yi da uwarta sannan na dawo na yi da ita. Ba ta kai wannan matsayin ba. Uwarta na tsana, uwarta na ƙi, uwarta ce ba na fatan gani a doron duniya. Kuma Allah ya cika min burina ya ɗauki rayuwarta ba ita ba. Tsanar da nake wa uwarta ta shafe ta, amma ko kaɗan rayuwarta da mutuwarta sam ba abin da ya shafe ni ba ne. Duk abin da kika ga Saude ta mayar da hankali a kan shi akwai dalili, idan ba haka ba mai tsada ta ma isa na tsaya har ina ɗauki ba daɗi ga aurenta. Ki bar ganin kin girme ni a shekaru, hakan ba zai hana na miki rashin mutunci ba wallahi. Kin fi kowa sanin wace ce Saude a dama, ballantana yanzu. Kin tafka babban kuskure na ɗaura hannunki a kan fuskata wanda sam ba zan bari hakan ya tafi a banza ba. Sannan ki sani ba kotun musulunci za ki je ba. Idan akwai kotun da ta fi ta ki je. Matuƙar aka aiko wa Saude da sammaci za ki ganta. Ba uban da nake tsoro a faɗin duniyar bayan Ubangijina. Ke ma kin sani mara gaskiya, mara gaskiya. Maƙaryaci ko munafiki shi ke jin kunyar tsayuwa gaban alƙali ba Saude ba. Ki kuma sani ki sa a ranki ko kaɗan Aliya ba ta gabana a yanzun da har zan saka a yi jana'izarta. Saboda wani abu ya same ta. Tafi ruwa gudu ko ta tabbata ba ta dawo ba, wannan ba abin da ya dame ni ba ne. Ta ƙarasa tana sauke wa Mama Karima yatsunta biyar a fuska. A rashin sa'a marin ya sauka a fuskar Salmat wacce ta lura da abin da mahaifiyarta ke shirin yi ta shiga tsakani. Dariya Mama Karima ta yi tana cewa au, marina kika yi niyyar yi? Wallahi Allah ya so ki da rahamarsa. Da yau kin kuskura ɗaura tafin hannunki a fuskata, da na bambance miki aya da tsakuwa a gidan nan. Da na nuna miki abin da baki taɓa gani ba a rayuwarki wanda sai kin yi da na sanin abin da kika aikata, banza mara zuciya. Za mu gamu da ke a kotu ne idan har kin cika mara tsoro mai tsayuwa a kan maganarta, mu haɗu a can za ki ga sammaci nan ba da jimawa ba. Tana kammala faɗar hakan ta fita daga gidan. Dama ta ce wa Abba Ramlat ya tafiyarsa, Napep ta shiga ta ce ya kai ta kotun musulunci da ke nan jihar Sokoto. A cikin gidan kuwa tsabar haushi da takaicin abin da Salma ta yi ya saka Inna Saude rufe ta da duka ba ji ba gani. Sai da ta mata lis sannan ta fita batunta. Sai huci take kamar tsohuwar zakanya, wai yau ita ce Karima ta mara a cikin tsakiyar gidanta. Sannan a ce bata rama ba, billahi azim da sake sam ba za ta bari wannan marin ya tafi a banza ba. Yau dai Salamatu 'yar gaban goshin Inna Saude an ji jiki, wayyo Allah har ta bani tausayi. Mama Karima ba ta bar kotun ba sai da ta tabbatar da cewa an aika wa kowannensu sammaci sannan ta dawo gida. Tana jin kamar an rage mata wani abu cikin ɓacin ran da take ciki. Inna Saude na cikin ɗakinta ta ji yaro na sallama a waje, da ta fito ta tambaye shi wa yake nema sai ya ce mata cewa aka yi ana sallama da mai gidan. Je ka ce baya nan. Bayan wani lokaci ya dawo, wai to an ce ana sallama da matar gidan. Hijabinta ta saka ta bi bayan shi, wani mutum ta riska a wajen zaune saman babur ɗinsa.
Gaisawa suka yi, ya miƙa mata takarda, karɓa ta yi tana mamakin takardar mece ce. Wannan kuma fa? Sammaci ne daga kotu, ana buƙatar ganin ki gobe a can ƙarfe 11 na safe. Yana kammala faɗin hakan ya ja babur ɗin shi ya ƙara gaba, ya bar Inna Saude tsaye da takarda a hannu. Cikin gidan ta koma tana ƙwalawa Salamatu kira ta zo ta karanta mata abin da yake rubuce a takardar. Amma Salamatu ta fita batunta, ita sam ta ma manta da dukan jakin da ta mata. Ganin ba ta da niyyar fitowa ya saka Inna Saude shiga ɗakin domin ta lallashe ta, ta samu ta karanta mata abin da aka rubuta. Ita sam ba ta fahimci wane yare aka yi amfani da shi ba. Kamar yadda sammacin ya riski Inna Saude haka ya riski su Ummu. Ganin sammacin ya tabbatar musu da cewa dangin Aliya ba su ɗauki lamarin da wasa ba. Fasa tafiyar Asiya yayar Ummu ta yi, ta jira har a kammala wannan kes ɗin da ya ɓullo. Mai shop. Time ɗin da su Aliya suka tafi daga makaranta sai suka biya shop domin su siyi wani abu. Bayan sun kammala sayan abin za su siya, mai shop ɗin ya miƙo mata kuɗin da bata san na meye ba, da ta tambaye shi sai ya ce mata canjinta ne na sweet da ta bari a gurinsa shekaran jiya. Ƙin amsar kuɗin da ta ce masa ita bata bar wani canji a gurin shi ba. At all bata taɓa siyan wani abu a gurin shi ba sai yau. Amma sam ya ƙi yarda da maganar ta, ya aza mata kuɗin a saman kayan da suka siya. Wai baya son rainin hankali, shi ba makaho ba ne. Idan za ta ɗauki abinta ta ɗauka. Bar masa kuɗin ta yi tafiyar ta, ko minti 4 ba su yi da barin gurin ba Amna ta zo gurin tana mishi magana. Da kallon mamaki ya bi ta, ganin ta da wasu kalar tufafi. Irin alawar shekaran jiya ta ɗauka ta ƙara miƙa masa ₦1,000. Ƙin amsar kuɗin ya yi yana tambayar ta me ya dawo da ita. Aza masa kuɗin ta yi domin ba za ta iya tsayawa sauraron shirmensa ba. Ta yi tafiyarta. Even yanzu ma ba ta tsaya karɓar canji ba, da kallo ya bi ta a ransa yana cewa ko dai aljana ce. Anwar duk yadda ya so ya cire hoton yarinyar a idanuwansa abin ya ci tura. A duk lokacin da ya tuna Aliya sai fuskar yarinyar ta faɗo masa a idanuwa. Kullum yana alwashin kiran Mama Karima amma bai samu damar hakan ba sai yau. Bayan ta ɗauki kiran suka gaisa, a voice ɗinta ya fahimci akwai wani abun da ya faru, amma ganin bata masa wata maganar ba ta sake nuna sai shi ma ya basar suka ɗan taɓa fira ya kuma gaisa da Ramlat kafin ya bijiro da abin da ya kira wayar a kansa. Mama, dama wata tambaya nake son na miki. Ina jin ka Anwar, wace tambaya ce? Ban san yadda za ki ɗauki maganar ba amma ya zama dole na tambaya. Mama, ina son na san Ummin Aliya 'yar asalin ina ce, daga wane gari take? Ina danginta da 'yan uwanta suke? Bayan Aliya tana da wata 'yar ne kafin ta mutu ko kuma Aliya ce kawai ta haifa? Me yasa ban taɓa ganin wasu sun zo da sunan su ne dangin mahaifiyar Aliya ba? Ka gama tambayoyin naka ko da saura? Na gama. Ok, to ka saurare ni ka ji. Idan ba ka sani ba ka sani, idan kuma ka sani ka ƙara sani. Mu ne nan dangin mai tsada, gefen uwa da gefen uba. Ba ta da wasu dangin da suka wuce mu. Mu ne dangin Halimatu kuma mu ne ‘yan uwanta kuma jininta. Daga yau ina gargaɗin ka kar ka ƙara zuwa min da waɗannan shirmen tambayoyin naka. Ba shirmen tambayoyi ba ne mama. Ta yaya hakan zai kasance? Idan har ku ne dangin Ummi Halima to ta ya kuka zama ƙannen Baffa? Idan har ku jininta ne ta yaya yayanta ya zama mijinta? Yaya aka yi ta auri Baffa? Idan kuma har ku ne danginta ina dangin Baffa suke? Cikin Baffa da Ummi wane ne jininku mama? Please kar ki ce za ki ɓoye min wani abu. Anwar, ba ka ji me na ce maka ba ne? Idan har ka kuskura na sake jin makamanciyar waɗannan tambayoyin a bakinka wallahi ni da kai ne. Sai na yi bala'in saɓa maka a kan hakan. Kar ka fasa. Tana gama faɗar hakan ta yanke wayar. Shiru Anwar ya yi ya rasa me ma zai yi, sam shi bai ga abin da zai saka ran mama ɓaci a cikin waɗannan tambayoyin da ya ba. Tambayoyi ne da duk wanda ya san Aliya da kuma rayuwarta ya kamata ya yi su. Ita kanta Aliyar ya kamata ta yi wa kanta wannan tambayoyin. Ta yaya za a ce dangin mahaifinsu su zama dangin mahaifiyarka? Dangin mahaifi su zama dangin mahaifiyarka?
Sai in dama can auren haɗi ne, amma kuma ko ya kasance auren haɗi ne, dole dai Ummi ta kasance tana da uwa da uba tunda ba daga sama ta faɗo ba. Ko da a ce su ma sun mutu, ai ba za su rasa ‘'yan uwa ba, tabbas akwai wani abu da ba a buƙatar ya sani. Wace ce Ummi? Wace ce wannan yarinyar mai kama da Aliya? Me ye alaƙar da ke tsakaninsu? Waɗannan su ne tambayoyin da suka tsaya a ransa, tabbas sai ya binciko dangin mahaifiyar Agla kafin a kai ga ɗaura musu aure. Alƙawari ne ya ɗaukar wa kansa kuma ya san hakan zai zama babbar kyauta a gare ta, wacce ba za ta taɓa mantawa da ita a rayuwarta ba. I love you, Aliya. A ɓangaren Mama Karima kuwa, lokacin da Anwar ya fara jefo mata tambayoyi, ba ƙaramin sarawa kanta ya yi ba. Tunani take me ya saka shi yin wannan tambayoyin da bai taɓa mata irinsu ba. Wane irin tunani ne ya zo kansa haka a wannan lokacin? Lallai ya kamata ta yi wa tufkar hanci tun kafin allura ta tono garma. Amna. Ba ƙaramin tsayawa a ranta Handsome ya yi ba, tun a ranar da ta haɗu da shi a kullum sai ta yi mafarki da shi. Ya samu gurbi na musamman a zuciyarta, tunaninsa. Tuna kyakkyawar fuskarsa da murmushinsa kaɗai yake sanya ta a farin cikin da bata yi tsammani ba. Tabbas ya kasance mutum na musamman a birnin zuciyarta. Ɗauki da murna kawai take Amminta da Jauhar za su zo a gobe. Ta ƙagara faɗa wa Jauhar yadda take ji a ranta. Ko labarinsa ma ba ta ba ta ba, ta bari har sai sun zo ta yi mata surprise da shi. Kabir. Zaune suke su uku a ɗakin Abban Kabir suna magana, Ummu, Yaya Asiya da kuma shi Abban Kabir game da sammacin da aka aiko daga kotu. Yaya Asiya na faɗa masa duk abin da ya faru a ɗazun lokacin da Mama Karima ta zo gidan. Suna cikin magana kawai suka ga mutum ya faɗo musu a ɗaki ko sallama babu. Da kallo duk suka bi shi, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Gurin Abbansa ya je ya zube duka gwiwoyinsa a ƙasa tare da haɗa duka hannuwansa guda biyu guri ɗaya yana cewa, "Abba, don Allah na roƙe ka ka gaya min gaskiya. Kar ka ɓoye min komai, ka fitar da ni daga shakkun da kokwanton da nake ciki." Wani irin faɗuwa gabansu ya yi su dukkansu, kowa da tunanin da ya zo masa a rai. Yayin da suke tsoron kar ya zamana Kabir ya san gaskiyar cewa Aliya tana raye ba ta mutu ba. "Ɗana Muhammad." Wait Umma, please kar ki ce min wani abu, don Allah ki bari Abba ya amsa min tambayata. Shiru Umma ta yi, sai addu'o'i kawai take karantawa a zuciyarta. Da gaske ne Abba an ɗaura min aure? Da gaske an ɗaura aurena da wata yarinya Asma'u? Wata irin wawuyar ajiyar zuciya dukkaninsu suka sauke har da shi Abban yayin da suke maimaita kalmar Alhamdulillah a zukatansu. Wa ya faɗa maka hakan? Please Abba, ka bani amsar tambayata, zan faɗa maka daga baya. Tabbas da gaske ne Kabir, ba ƙarya ba ne, na ɗaura aurenka da Asma'u. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabir ya faɗa yana kaiwa zaune ƙasa. Takarda ya zaro a aljihunsa ya miƙa wa Abbansa karɓa. Karɓa Alhaji Sa'idu ya karanta, miƙa wa Yaya Asiya ya ita ma ta karanta, sannan aka ba wa Ummu. Saƙon da ke ciki yana nuna cewa daga hannun Aliya ya fito, amma su sun san ba hakan ba ne, tabbas wannan saƙon daga hannun Saude ya fito. Amma duk da haka sai da Abbansa ya tambaye shi daga ina wannan wasiƙar ta fito. Kamar mai ciwon baki ya faɗa masa Inna Saude ce ta ba shi. Maganganu masu sanyi Yaya Asiya ta dinga faɗa masa tana kwantar mishi da hankali tare da ɗaura sa saman hanyar da ta dace. Daga baya Ummu ta ja hannunsa suka tafi ɗakinsa ya kwanta. Ita ma nasiha ta ƙara masa sannan ta masa addu'o'i kamar yadda take masa lokacin da baya cikin hayyacinsa. Ta kashe masa haske ta koma ɗakin Alhaji Sa'id. Yaya Asiya ce ta numfasa sannan ta ce, "Ni a tawa shawarar Sa'id, ka samu mahaifin yarinyar ku yi magana da shi ta fahimta domin a gyara wannan lamarin. Bai kamata abin ya kai har kotu ba. Ba ma dangane da zuwa kotun ba kaɗai, har game da matarsa. Ya kamata ka ba shi haƙuri domin ba mu san irin matakin da zai ce ya ɗauka game da abin da ta yi ba. Ban sani ba ko da saninsa aka kai ƙara kotu ko ba da sanin shi ba, amma na san ta yadda zai samu labarin ba lallai ya fahimci dalilin Saude na aikata hakan ba." Haka ne yaya, ni ma na yi wannan tunanin.
Taimakon Saude a gare mu sai dai mu yi mata addu'a, ba abin da za mu iya mata bayan haka. Ya kamata ka je wurin shi mahaifin Aliyar ka masa bayani Abban Kabir, ko da kuwa da saninsa aka saka ƙarar kotu, in ya so bayan ya ji abin da ya faru sai ya yanke hukuncin da ya dace a zuciyarsa. Na yi da na sanin saka sunanta a cikin wannan abin. Ba na fatan na zamar mata matsala a rayuwar aurenta, ba na fatan na saka mata da sharri bayan duk alkhairukan da ta min a rayuwa. Insha Allahu zan yi ƙoƙari na yi magana da shi kamar yadda kuka ce. In ya so, idan ya fi son a je kotun sai a je, amma ya san waɗannan abubuwan yana da mahimmanci, ba wai ya ji su a saman macen kotun. Haka ne. Yanzu zan yi magana da shi maƙocin namu, mijin ƙanwarsa, domin ba ni da lambarsa kuma dare ya yi. In ya so ya fara masa maganar kafin na je can gobe. Hakan ma ya yi, Allah ya taimaka ya sassauta wannan al'amarin. Amin ya Allah. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.